Mutumin da zai aikin alkhairi, ƙofa buɗe take, akwai sharaɗa, akwai ka'idoji, amma ka gane cewa Kano ba garin awon igiya bane. Mutanen APC su gane cewa mun sha bamban da irin lokacin da suka yi mulki. Idan kawai yanzu kawai gari mutum ya zo yana haƙa maka rami, ka san me zai binne? Ka gane, a wannan lokacin na rashin tsaro, kawai kaga wasu mutane sun zo daga Abuja su haƙa rami a can, su haƙa rami a can, su ce wani ne ya aiko su. Akwai doka, akwai ka'idoji. Ƙasa yau a Kano tana ƙarƙashin Abdul Jabbar Garko, haziki, fasihi, wanda isan yau ya san gobe. Wannan Hajiya Hauwa MD KNUPDA ta san abin da take ba irin wancan lokacin bane. Haka kawai yanzu sai mu zura ido, mutum ya zo yana mana haƙe-haƙe, yana mana binne-binne, sai mu ji mummunan labari. Duk mutumin da yake da wani alkhairi yake so ya kawo jihar Kano, ya zo ya kawo maka, ya zo ya bi dukkan ka'idoji sai a bashi. Muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah samun shugaba mai kyauta da kyautayi, mai san talakawa da burin faranta musu a irin wannan lokacin da rayuwa ta yi tsanani, irin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babu shakka mu mutanen Kano dole mu gode wa Allah, mu ci gaba da gode masa. Bayan dawowarsa daga ƙasa mai tsarki, abubuwa da yawa na alkhairi sun faru kuma suna ci gaba da faruwa. Ya ishe ka misali abin da ya faru a kasuwar ta Farm Center. Ya kafa kwamiti da ya umarci su kawo mai rahoto a sati guda. Mai girma gwamna bayan ya kalli wannan rahoton, ya ga matasa da suke neman abinci a wannan kasuwar sun kai akalla mutum 39,000. Plaza da take cikin wannan kasuwar akwai manya-manyan plaza akalla guda 20. Ya yadda yanzu ya amince zai musu project akalla na 2 biliyan. Wannan project din da za a yi musu, za a ƙara faɗaɗa kasuwar, a samar da hanya, a samar da wuta ta sola wacce za a ringa amfani da ita, a samar da kamfanin fire service wanda zai ringa kashe gobara ko da wani tsautsayi zai ƙara faruwa. Idan wannan abin ya tabbata da izinin Allah, wanda tuni kwamiti ya yi nisa gurin shirye-shiryensa, za a canja wannan karin maganar na Bahaushe da yake cewa gobarar titi a Jos zai kuma gobarar Lami a Farm Center. Domin kasuwannin da suke da irin wannan tsarin akwai ɗaya a Accra, akwai ɗaya a Johannesburg, to yanzu za a samu ɗaya a garin Kano. Samun shugaba irin wannan, samun shugaba mai irin wannan tausayin, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya.
To amma sanata, ba za a ce gwamnatin jihar Kano ta yi ciko akan tudu ba misali? Me za ta samu misali na hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da za a narka dukiyar al'ummar jihar Kano a kasuwar Farm Center?
Ya ishe ka alfahari idan ka ce akalla mutum 39,000 suna cin abinci, suna rayuwa. Kullum abin da mai girma gwamna yake ƙoƙari za a iya samo wa mutane abin da za su more rayuwa. Kafin ya tafi ya bar ƙasan nan, sai dai ɗauki mutum 17,000 aiki wanda za su ringa kula da makarantunmu na firamare da sakandare a matsayin security. Ɗaliban 'yan Cyprus mutum 84 da Ganduje ya watsi da su, mai girma gwamna ya biya musu karatu, ya biya musu certificate, ya ba su permanent and pensionable offer ya ba su. Kar ka manta irin bashikan da ake bin Kano na fansho wajen naira biliyan 48, mai girma gwamna sai da ya biya naira biliyan 20, kansiloli sun karɓi kuɗin su. Wannan shine abin da ya sa kaga ma'asharar jinni wal insi sun fito sun tari mai girma gwamna a lokacin da ya dawo Kano. Ana ta magana populous, so shi mai girma gwamna yana magana ma a bari a kammala, mutane suna a'a gwamna, a Abba ka ci gaba, Abba ka dore. Mai girma gwamna ya baro garin Madina, tattabarin Madina suna takaicin fitarsa daga wannan gari, domin wannan alkamar da yake watsa musu, ka kula hoton da yake raba alkama shi ita suke bi, ita suke tsatsaga saboda albarka da tausayi da jin kansa. Yau ya dawo Kano, mutanen Kano muna cikin alkhairi, ba mutanen Kano ba, mutanen Najeriya gaba ɗaya. Ranar 18 ga watan 6 na wannan shekarar da aka yi taron gwamnonin Najeriya, mai girma gwamna shi ya kafe akan haraji da kuɗaɗe da ake karɓa na ba gaira ba dalili akan hanya idan mutane sun ɗauki kaya za su kai kudu. Yau labarin da nake gaya maka, gwamnonin Najeriya sun haɗu, waccan magana karɓar kuɗaɗe na ba gaira ba dalili da ake yin sa a hanyar sufuri an janye ta, alfarmar shawarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Yau alkhairinsa ba ma iya Kano ba, ya shafi Najeriya, kuma ga wannan kasuwar in ta tabbata za ta zama ɗaya daga cikin manyan kasuwannin Afirka.
To amma sanata, abin da ake kalubalantar gwamnatin ku musamman akan sha'anin 'yan kasuwar waya ta Farm Center, cewa ga wasu daga jam'iyyar APC sun zo da aikin alkhairi, amma gwamnatin ku tana ƙoƙarin ta toshe hanyoyin da za a yi aikin alkhairi.
Duk mutumin da zai aikin alkhairi ƙofa buɗe take, akwai sharaɗa, akwai ka'idoji, amma ka gane cewa Kano ba garin awon igiya bane. Mutanen APC su gane cewa mun sha bamban da irin lokacin da suka yi mulki. Idan kawai yanzu kawai gari mutum ya zo yana haƙa maka rami, ka san me zai binne? Ka gane, A wannan lokacin na rashin tsaro, kawai kaga wasu mutane sun zo daga Abuja su haƙa rami a can, su haƙa rami a can, su ce wani ne ya aiko su. Akwai doka, akwai ka'idoji. Ƙasa yau a Kano tana ƙarƙashin Abdul Jabbar Garko, haziki, fasihi, wanda isan yau ya san gobe. Wannan Hajiya Hauwa MD KNUPDA ta san abin da take ba irin wancan lokacin bane. Haka kawai yanzu sai mu zura ido, mutum ya zo yana mana haƙe-haƙe, yana mana binne-binne, sai mu ji mummunan labari. Duk mutumin da yake da wani alkhairi yake so ya kawo jihar Kano, ya zo ya kawo maka, ya zo ya bi dukkan ka'idoji sai ya bashi. Yan APC da sun zama kaman gaiwa. Kalla abin da ya faru a Lahadin da ta wuce a garin Gombe. A junansu fa suna jifa da kujera, suna jifa da ruwa, suna jifa da roba, ka gane, saboda cin amanar da aka kulla za a yi wa Kashin Shattima a junansu. In ban da ban diddigi, in ban da bita da kulli, in ban da makircin siyasa, ba abin da suke. To irin wayannan mutanen su zo maka Kano, a'a, mutum ne fa aka ce ya zo ya ba da tallafin naira miliyan 10, amma daga motarsa zuwa rumfar kasuwa miliyan 3.5 ta bata. Irin wa'annan mutanen za su zo su kunso maka abu, sai sun maka shi, sun baje maka shi a fefe, ka gama mai suka kawo maka.
To amma sanata, kar a ce ta tabbata irin abin da ake magana ne, gudu da shi ke kawo mugun zato. Wataƙila ko kuke zaton cewa wannan abin ba alkhairi bane ba, su sun tsarkake zuciyarsu, ko kuma kuke musu saɓanin fahimta.
Duk mutumin da zai kawo alkhairi daga ko ina ne mana maraba, akwai kwamiti. Amma abin da nake so in gaya maka shine ya bi doka, ya bi ka'ida. Shi mutumin APC yanzu ai kaga abin ka tausaya masa ne. Sai yasa nake kira ga mai girma shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu ya kalli bidiyon nan da aka yi jifa, aka yi duka a Gombe, saboda shi Kanuri zaka iya faɗa da shi da ke ko ina da kinka, amma kar ka bari ya taɓa kanka. In ka bari ya taɓa kanka, to duk tallan da ka ɗauka sai ya ɓare. Da haka a duba wannan bidiyon a gani, da suka jeho kujera ko suka jefo ruwa, ya taɓa kai? In ko ya taɓa kai, to wallahi ya sauke shugaban jam'iyya, domin duk tallan da ya ɗauka ba kafin a ci Talata da Laraba sai ya kada shi.